Wa mastakanu, ba su miƙa wuya ba, ba su sallama wa kafirai sun ce ai sun fi mu, mun je mun kara sun yi nasara akan mu, gaba mun daina yaƙi da su, ba su yi wannan ba. Me yake sa mutum ya dadirce ya tsaya akan digadigansa duk tsanani? Sai haƙuri ne yake tabbatar da digadigan mutum akan tafarkin Allah. Shi yasa Allah ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri, masu juriya. Idan wani musifa ya same su za su yi haƙuri, za su tsaya akan tafarkin Allah. Sai Allah ya ba mu labari da cewa wa ma kana qaulahum, ba su da wata magana da take fita ta bakin su lokacin da wani musifa ya same su, illa an qalu, face maganar da take fita ta bakin su cewa suke rabbana ghafir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa israfana fi amrina, Allah ka gafarta mana wuce iyaka da muke yi a cikin al'amuranmu, a cikin mu'amalan da muke, zamantakewarmu da iyalanmu, zamantakewarmu da makwabtanmu, kasuwanci, nawa muke ƙetar iyakokin Allah. To ashe saƙon Allah yana iya jawo musifa da rashin cin nasara a rayuwa. To idan aka je ba a ci nasara ba, to sukan koma su zargi kansu, suna neman gafaran Ubangiji ya gafarta musu zunubansu da wuce iyaka da suke a cikin al'amari iyakokin Allah. Wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da digadiganmu, wansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutanen nan kafirai. Addu'ar su kenan. Allah ce fa atahumullahu thawabad dunya, sai Allah ya ba su kyakkyawan sakamako tun a nan duniya. Shine Allah ya karfafe su, ya ba su nasara da ganima, ya ɗaukaka su akan abokan gabansu. Wa husna sawabil akira, ga kuma kyakkyawan sakamakon lahira yana jiran su, shine yardar Ubangiji da gidan aljanna. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To kun ga a nan Allah yana karantar da bayinsa cewa a yi haƙuri, a yi juriya, a dadirce duk tsanani duk wahala, kar a sake addinin Allah. Dama rayuwa ɗan adam ba zai taɓa fita a cikin jarrabawa guda biyun nan ba, ko a jarrabe shi da ni'ima ko a jarrabe shi da musifa. Ita ma wadata jarrabawa ce, talauci ma jarrabawa ne, lafiya jarrabawa ne, rashin lafiya jarrabawa ne. Duka dai baka isa ka fita a cikin jarrabawa guda biyun nan ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki da ɗaukaka ya riga ya sanar da mu cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, Allah ce tabbas lalle za mu jarrabe ku da wani abu ɗan kaɗan da bai taka karya karya ba na tsoro, za mu jefa muku tsoro a cikin zukatanku. Walju, ko mu jefa muku yunwa. Wa naqsin min al-amwal, ko mu jarrabe ku da tauyewan arziki. Wal anfus, da tauyewar rayuka, ai ta asarar rayuka. Was thamarat, ko kuma a samu tauyewan amfanin itace. To duk wanda wannan ta same shi, Allah ya ce da manzo Allah wa bashiris sabirin, kai albishir ga masu haƙuri. Wanda Allah ya jarrabe shi da tsoro, ko Allah ta'ala ya jarrabe shi da yunwa, ko Allah ya jarrabe shi da karayan tattalin arzikinsa, abin da ya tara ya rasa gabaki ɗaya, ko kuma Allah ya jarrabu wani wanda yake so ya jarrabe shi ya karɓi ran wani masoyinsa, ko ɗansa, ko matarsa, ko mahaifinsa, ko ɗan uwansa, ko abokinsa. Allah ya ce to wa bashiris sabirin, kayi albishir ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga masu haƙuri. Su waye masu haƙuri? Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, a karan kansu ne, ko ta sami iyalansu, ko ta sauka akan dukiyoyinsu, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu na Allah ne, bayinsa ne, mallakansa ne, sai yadda yayi da mu. Wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu tabbas bayan mun mutu an tashe mu zuwa gare shi za mu koma. In mun koma zuwa ga Allah nan fa zai mana hisabi ne akan ayyukan da muka yi a duniya, ya mana sakayya. Su sun yi imani da haka, su bayi ne na Allah, Allah shi ya halicce su, ya azurta su, ya ba su lafiya, numfashi da suke shaƙa iska ce ta Allah, ƙasar da suke tafiya a kanta ta Allah ce, ruwa da yake sakowa daga sama na Allah ne, ƙasar da take tsirar musu da tsirrai na Allah ne. Duk wannan abin da suka samu a duniya sun san daga Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi za mu koma. To masu irin faɗan wannan kalma idan musifa ta same su, in ji Allah, Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗannan suna da wani yabo na musamman a wurin ubangijinsu saboda wannan aiki da suka yi na haƙuri da juriya da wannan addu'a da suka yi, wa rahama, kuma zai lulluɓe su da wata rahama. Wa ula'ika humul muhtadun, Allah ce waɗannan su ne shiryayyun bayi wanda suka dace da tafarki na, suka dace da shari'a ta, sun bi ta kuma sun rayu a kanta. Ya ƴan uwa musulmi, Dukkan musifu da suke faruwa jarrabawa ne daga Allah ga bawa mumuni. Shi mumuni duk abin da ya same shi jarraba shi Allah ta'ala yake. Kuma Allah ya gaya mana a Alkur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don mu ci jarrabawa ne, ya gaya mana daga gare shi ne. Kuma ga abin da yake so mu in ya jarrabe mu da irin wannan. Kaga ai an karanta maka tambayar, an baka ansar, me ya kamata kai? Sai ka rubuta. In dai ka yarda da abin da aka gaya maka ita ce ansan daidai, to sai ka yi aiki da ita. Saboda haka ita jarrabawa in ta samu mutum a rayuwarsa ko a dukiyarsa, alama ce ta Allah yana son shi. Allah sai ya so ka zai jarrabe ka. Kaga walillahi almathalul a'la, Allah ba mutum ba ne. Ni in ina son ka baka zan yi, ba zan kona maka gidanka ba, ba zan kona maka rumfan kasuwanka ba, ba zan ɗaura maka jinya ba, ba zan karɓi ran matarka ko ɗanka ko mahaifinka ba, saboda kai masoyina ne. Amma Allah ba haka yake ba. Allah maɗaukakin sarki da ɗaukaka idan yana son bawansa sai ya jarrabe shi da wani bala'i. Haka Allah ta'ala yake. Sannan shi musifa in ta samu dukiyarka ko ta same ka, kamar magani ne zai warkar da kai daga cutar da yake damunka. Magani a wani lokaci yana da ɗaci, amma duk da ɗacin magani haka za ka ɗauka ka ɗura wa ɗan cikinka yana kuka, yana za ka riƙe shi ka matsa bakinsa ka ɗora mai don ka san amfaninsa a gare shi, ya fi da ya zauna da cutar da take jikinsa. To haka Allah ta'ala yake jarraba mu da musifar da ranmu baya so don ya kankare mana zunubanmu. In ba don wannan musifan ba, in an je lahira wala Allah ba za ka tsira. To gwanda Allah ya gaggauta maka damuwan da wahala da ɓacin ran a duniya, in an je lahira ka tafi aljanna. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna idhamal jaza'i ma'a idhamil bala'i, lalle mafi girman lada yana tare da wato babban jarrabawa. Gwargwadon jarrabawarka gwargwadon ladanka. Wanda ya yi asaran 100,000, ladansa a wajen Allah bai kai wanda ya yi asaran miliyan 1 ba. In asara ta samu mutum biyu, wannan asaran 100,000, wannan miliyan 1, waye abin ya fi asara? Mai miliyan 1. To inna izamal jaza'i, lalle mafi girman lada da Allah zai ba wanda ya jarrabe shi, ma'a izamil bala'i, sai in bala'insa ya fi na kowa girma. Wa inna Allah iza ahabba qauman ibtalahum, annabi ya ce idan Allah yana son mutane sai ya daura musu bala'i, sai ya jarrabe su da wata musifa. Faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda daga Allah ne, haka Allah ya tsara, ya ga dama, ya kaddara masa sai ya faru da shi a rayuwarsa, ya rungumi abin, to Allah zai yarda da shi. Wa man sakhita, duk wanda ya yi fushi ya damu da abin da Allah ya daura masa, falahu sakhatu, Allah ma zai yi fushi da shi. Duk wanda ya ji haushin abin da Allah ya masa, yana taɓa ganganu, shi ya nuna rashin jin daɗinsa, bai sallama al'amarinsa ga Allah ba, to Allah zai fushi da shi. Sannan idan wani bala'i ya samu mutane, musamman idan mumini ne, to shi hakan alkhairi ne a gare shi da a jinkirta masa ukubansa sai an je lahira. To da me zai biya? In aka ɗebi sallolinsa da azuminsa da karatu alkur'aninsa duka ba za su sa ya tsira ba dama. To kuma ga ukuban da take jiransa ko ga laifuffukansa. To in Allah ya so mutum da rahama sai ya gaggauta masa ukubar tun a nan duniya. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, shi mumini galibi shi Allah ya fi jarraba, domin shi Allah yake so. Kuma shi jarrabawa ko musifa ta same shi ko dukiyarsa ga hakkinsa, in shi mumuni ne kafara ne a gare shi in wani zunubinsa ne ya jawo masa. In ko ba zunubinsa ba ne ya jawo masa, to Allah yana so ya ɗaukaka darajarsa a aljannan ma zai ba shi wata, haka Allah ya kaddara. To amma kuma shi ya zo duniya bai yi aikin da ya kamata ya shiga wannan aljannan ba, kuma Allah ya kaddara sai ya shiga wannan aljannan, to sai an ɗaura mai wannan bala'in yayi haƙuri tukunna. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sai Allah ya kai shi wannan matsayi. Kaga kenan ashe mumuni duk musifar da za ta same shi, shi babu asara a ciki. Ko dai zunubinsa ne ya jawo masa a kankare masa ita, ko kuma ladansa Allah yake so ya ɗaukaka darajarsa ya kai wannan darajar da aikinsa ba zai sa ya kai ba. Shi yasa mumuni yake gode wa Allah a kowane hali. Haka hikimar Allah ta zantar, Allah yakan jarrabe mu wani lokaci don ya kankare mana zunubanmu. Allah baya taɓa jarraban ka haka kurum dan baya son ka, Allah baya wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslima min wasabin, babu wani gajiya da musulmi zai ji, ka je ka fita tun safe ka kai ka kawo, ka kai ka kawo, ka ji ka gaji, da kyar kake tashi, da kyar kake zama saboda gajiya. Wala Allah aikinka saran itace ne, wala Allah tonan rami ne, wala kai dai sana'ar da ka fita kai ka gajin nan ba abu ne na saban Allah ba. Ka fita ka nemi abinci ka kawo 'ya'yanka, ko ka riƙe kanka, ko ka taimaka wa iyayenka, ko ma kana neman kuɗin da zaka saya fili ko ka yi gini Ko ma me, ko al'amarin duniya ne, in dai ba saɓon Allah ba ne, in kai aiki ka wahala ka gaji, Annabi ya ce babu sanda musulmi zai gaji, wala wasabin, ko kuma wata jinya mai tsanani ta same shi, a ce ya kamu da cutar da ba a warkewa, yau lafiya gobe ba lafiya, yau lafiya gobe ba lafiya, a ce cutan ya dan kwanta ya tashi, ya kwanta, alwasab kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala hammin wala hazan, babu wani damuwa ko bakin ciki da zai samu musulmi. Alham shine damuwan abin da zai zo nan gaba, alhazan damuwan abin da ya riga ya faru. Ina fata mun gane. Yanzu misali mutum ba shi da lafiya, aka ce za a masa operation, kaga zai riƙa damuwa, to wannan shine alham. Abin da zai zo ƙarshen wata ko kwana 40 ko shekara, tun bai zo ba kana damuwa, yaya za ka yi? Ko za ka yi tafiya a gabanka kuma ka san tafiyan akwai wahala, kai gashi ba ka da isasshen guzuri, wannan damuwan da za ka shiga shine alham. Alhazan abin da ya riga ya faru, bakin cikin da za ka yi, asara kai a dukiyarka, a ɗanka ne ya rasu, abokinka ne ya rasu, wani abu ne ya same ka, abin ya riga ya faru, bakin cikin nan da kake ji shine alhazan. To babu wani damuwa ko bakin ciki da zai samu musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan, wala ghammin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan babu wani kunci da musulmi zai shiga a rayuwarsa ya ji ya kuntata, wala azan, ko kuma babu wata cutarwa da za ta samu musulmi, tsangwama ne, cutarwa na magana ne, ko cutarwan abin da ya gabata na damuwa da bakin ciki da rashin lafiya ne. Annabi ya takaita ya ce hatta shaukatu yushaquha, ko kaya ya taka ta dan fuda shi, kaya kasa akwai abin da yake samun mutum ya fi kaya zafi, akwai kunan wuta, akwai yanka da wuka ko da reza, akwai hadari, akwai kukkurjewa, duk wani abin da zai same jikinka ka ji raɗaɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce illa kaffara Allahu biha min khatayahu, sai Allah ya kankare maka zunubinka da wannan abin da ya same ka ka ji damuwa ko ka ji raɗaɗi a jikinka. Duk abin da zai samu musulmi mumini, wannan fa ba ga kowa ba sai musulmi. Saboda haka ya uwa musulmi, duk wani abin da zai same ka, ka nemi ladan wannan a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma a koda yaushe mu riƙa tuna faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min. Annabi ya ce madalla da al'amarin mumini. Annabi yana nuna mamaki game da yadda mumini yake yadda da kaddaran Allah. Yace ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Al'amarin mumini duka kyakkyawa ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa laysa zaka li ahadin illa lil mu'min. Ba ga kowa wannan al'amari yake kasancewa ba sai ga mumini shi kadai. Wannan hali ba ga kowa ba ne fa sai mumini, inji Annabi. Menene hali da ɗabi'an? In asabatu sarra shakara fa kana khairallah. In ya samu wata ni'ima ta addini ko ta rayuwar duniya, gida ya samu, abin hawa ya samu, aure ya ƙara, aifuwa aka masa, jari ya samu, aiki ya samu, shakara sai ya gode wa Allah, fa kana khairallah, sai ya zame masa alkhairi, dan Allah zai bashi ladan godiya da yayi wa Allah. Amma wanda zaka ga yayi aure ya ɗauko kiɗa an zo an yi rawa, akwai imani a nan wajen? Wanda za a mishi aifuwa ya zo ana rawa da kiɗa, akwai imani a nan? Ba za ku taɓa ga mumuni ranar aurensa an yi kiɗa ko an yi rawa ba. Don Annabi ya ce al'amarin mumuni duka alheri ne, kyakkyawan abu ne. In ya samu karuwa sai ya gode wa Allah, don ya san akwai hanyar yi, akwai hakkin Allah a kansa ne ya gode masa, kuma zai gode wa Allah ne ta hanyar yi masa da'a ba ta hanyar saba mishi ba. Wa in asabatu darra, in wani musifa ya same shi ko ya samu dukiyarsa, sabara sai ya yi haƙuri, fa kana khairan lah, sai ya zama masa alkhairi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Saboda haka Hassan al-Basri yake cewa ku daina kin wani musifa in ya same ku, ku daina fushi da jin haushi. Wala Allah abin da baka son ne ya same ka, a nan tsirar ka take. In ba dan wannan bala'in ya same ka ba, ba za ka tsira a lahira ba. Abin da kake son kuma ka fifita shi din, wala Allah halakanka a ciki yake. Inda Allah ya baka zai zama sanadiyar halakanka ne. Saboda haka yan uwa musulmi, idan musifa ta faru a koda yaushe, musulmi mumuni abin da ake so ya kiyaye abubuwa kamar haka. Abu na farko, ya tabbatar wannan abu daga Allah subhanahu wataala ne, sai ya mika wuya ya saduda. Abu na biyu, ya riki ya tsaya akan addinin Allah subhanahu wataala, kada ya aikata abin da zai jawo mishi fushin Allah, ya daina cewa da kaza, da an yi kaza, da an yi kaza. Fa inna law taftahu amal shaytan, ba za ka yadda da hukuncin Allah ba kenan. Abu na uku, ya yi riko da sabubba da za su tunkuɗa bala'in nan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala inna Allah ma'as sabirin. Ya ku mu'minai masu imani, duk Tsananin rayuwa, duk abin da kuke fuskanta a rayuwa, Allah ce ku nemi taimako da haƙuri da sallah. Abu guda biyun nan in ka riƙe su za su taimaka maka wajen cin nasara a rayuwarka. Haƙuri da sallah, yawan sallah, kana haƙuri kana addu'a. To addu'a takan canja maka kaddara, Allah ya baka fiye da abin da ka rasa. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya yawaita tuba, yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah zunubansa ne suka jawo masa wannan. Bayan haka ya uwa musulmi, zunubai in suka taru suka yawa suna jawo musifa da bala'i a cikin al'umma. Ba zai takaita akan mai aikata zunubin ba, zai shafi wasu wanda su ba su aikata ba ma. Daga ciki, mai yawan aikata saɓon Allah yakan jawo wa kansa fadawa cikin kunci a rayuwa da rashin sa'a a rayuwa. Duk abin da ya sa a gaba ba zai yi nasara, duk abin da zai sa a gaba ba zai samu sauƙin al'amarin ba. To ka yi wa kanka hisabi, ka yawaita tuba, ka koma ga Allah, sai Allah ya sauƙaƙe maka. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Sannan abu na biyu, yawan saɓon Allah subhanahu wa ta'ala baya takaita akan mai saɓon. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum kasa. Idan mabarnata suka yawa, kar ku ce in bala'in ya zo iya su zai shafi, a zai shafi kowa da kowa ne. Saboda haka ba ma mutanen da suke rayuwa da shi ba, har garin da yake rayuwa musifan zai shafa, har dabbobin da suke rayuwa a garin su ma musifan zai shafe su. So saboda haka zunubi yana jawo fushin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala yana cewa zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Barna ya bayyana a ina? Allah ta'ala ya ce fil barri wal bahr, akan tudu da cikin ruwa. Wato barna da saƙon Allah ya watsu ko ina da ko ina inda Allah. Me ya janyo wannan? Allah maɗaukakin sarki da ɗaukaka ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da laifuffukan da mutane suke aikatawa. Wallahi tallahi wasu mutane ban da shirka da Allah ba abin da suke. Suna haɗa Allah da wani, suna kiran sunan aljanu, suna bautata musu. Aljani zai baka sharaɗi, ka bar sallah, ka bar zuwa juma'a, kar ka je makabarta, in za ka shiga kasuwa ka shiga ta baya ta baya. Wani zai ce sai ka nemi mahaifiyarka ka yi zina da wani, ya ce da yar cikinka, wani ya ce sai ka dinga zina da matan aure, wani ya ce maka sai ka yi zina da sai ka yi luwaɗi, wani kuma zai ce ka yi zina kuma kar ka yi wankan janaba sai ka ci gaba da sallah. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Wasu kuma banda zaluntan bayin Allah ba abin da suke. To in Allah ya yi fushi, musifar da za ta sauka za ta shafi kowa da kowa. Wannan ma Allah ce liyuziqahum ba'd allazi amilu. Allah yakan kawo bala'i dan ya ɗanɗana wa mutane sashin wani zunubin da suke aikata, ba duka ba. La'allahum yarji'un. Allah ce ko za su tuba su komo zuwa ga Allah su daina aikata laifin. Kun ga idan bala'i yayi bala'i, Allah yana kiran mu ne mu tuba. Sannan mai sabon Allah yakan shiga ƙarƙashin tsinuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan Allah, dan girman Allah, in aka samu uwa da uba suka tsine wa mutum zai yi albarka? Kuma sun tsine mishi akan tauye musu hakkinsu da yake yi, zai yi albarka? To ina ga wanda annabi ne ya tsine masa, ina albarka a tattare da shi? Ina dukiyarsa za ta yi albarka? Ina ne in yi maƙwabtaka da kai bala'insa ba zai shafe ka ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo cikin hadisi yana cewa manzon Allah ya la'anci matar da take zuwa a mata ƙarin gashi da mai yi wa mata ƙarin gashi. Manzon Allah ya la'anci matar da take aske gashin giranta ta fire shi ya yi siriri. Allah ya la'anci matar da take zaune ake biyanta take gyara wa mata giransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya la'anci mai ba da riba. Annabi ya tsine wa mai karɓar riba. Annabi ya tsine wa wanda yake zama shaida a tsakanin mai ba da riba da mai karɓar riba. Annabi ya tsine wa wanda yake rubutu a tsakanin masu karɓar riba da cin riba. Wayannan mutanen ba su da yawa a cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine wa wanda yake ba da rashawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai karɓar rashawa. La'ana rashi wal murtashi war ra'ish. Ita kanta rashawan ma annabi ya tsine mata albarka. Sai ka ga mutum ya kai matsayin darakta, ya kai matsayin famsek, yana karɓar rashawa a ofis, bai yi abin kamai ba. Kai ƙaramin ma'aikaci ma ka fi shi daɗin gani. Sai ka ga mutum Allah ya bashi sarauta, wani ya bashi matsayin bulama, wani ya bashi matsayin lawani, wani ya bashi matsayin kaza, yana karɓan cin hanci, ba abin da yake tsinana masa. Wallahi tallahi cin hanci baya sa mutum ya yi arziki, sai dai ya kara masa talauci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai saba wa iyayensa. Annabi ya la'anci wanda ya yanka a wani Allah. Ka yanka dabba ko tsuntsu ko kuda ga wani Allah, annabi ya tsine masa.
Manzo Allah ya la'anci wanda ya canja kan iyakan ƙasa. Ga filinka ga filinsa, da aka zo yankawa sai ya shiga naka da ɗani ɗaya. Annabi ya tsine wa wanda ya canja wannan kan iyaka. Wani za a biya shi sai ya shiga na wani, ba ma nashi ba ne, shi mai yanka ne, amma da aka biya shi sai ya ƙara maka taku ɗaya ko taku biyu. Annabi ya tsine mai. Wani ma filin gaba ɗaya ake cinye masa, kuma suna nan ana zaune tare da su a cikin al'umma. Ta yaya musifa ba zai sauka ba idan tsinannu suka yi yawa a cikin mutane? Sannan Annabi Allah ta'ala yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Babu wata musifa da za ta same ku face ayyukanku ne suka janyo su. Wa ya'fu an kathir, haka ma fa Allah yana yafe laifuffuka masu yawa din, yana kyalewa. Inda zai muku hisabi akan duk aikin da kuka yi, da babu wanda zai rage a duniya. Saboda haka wannan hali da muke ciki, yawancin mutane zaka ga suna danganta abin ga siyasa, wasu su danganta abin ga kaza da kaza. Wanda kaga yana wannan bai san Allah ba ne, wallahi bai san Allah. Wannan abu da ya faru a kasuwar Maiduguri ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam, ya fi ƙarfin ɗan adam ya yi wannan abin. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu kiyayi Allah. Abubuwan da ake faɗa ake aikatawa a cikin kasuwan nan, wallahi tallahi haka ma albarkacin wasu aka ci. Mu kiyayi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu, da mutanen alƙaryun nan da muka halakar da su muka musu azaba, da sun yi imani, da a ce sanda manzanni suka zo musu sun yi imani, wattaqau, suka kiyaye dokokin Allah, suka yi aiki da shari'ar Allah, Allah ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Wallahi da mun buɗe musu hanyoyin samun albarka ta sama da ta ƙasa, inji Allah. Walakin, amma ba su yi haka ba, inji Allah. Kazzabu, sai suka ƙaryata manzannin Allah. Fa akaznahum bima kanu yaksubun. Allah ce mu kuma sai muka musu azaba saboda aikin da suke. Afa amina ahlul qura, shin yanzu mutanen alƙaryun nan sun amince kenan an yi atiyahum ba'suna bayatan? Allah ce azabar mu ta zo musu cikin dare, wa hum na'imuna, alhali suna bacci. Awa amina ahlul qura, ko dai mutanen alƙaryun nan da suke ƙaryatawa sun amince an yi atiyahum ba'suna duhan, azabar mu ta zo musu cikin hantsi, wa hum yal'abuna, suna tsakiyar wasan su. An fita, masu zuwa gona sun je, masu zuwa kasuwa sun je, mayan majalisa suna majalisa, sai azabar Allah ta zo ta ɗauki kowa. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, wasu mutane sun kwana da niyan za su yi rowa gobe. Babansu mutumin kirki ne. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun. Ba su fai rowan ba, garin ma bai waye ba, amma da suka sun yi niyya sai sun yi hana talakawa hakkin Allah a cikin gonarsu. Allah ce fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasari. Sai wani bala'i cikin dare daga Ubangijinka ya kewaye gonar, ya kona ta kurmus, ta zama kamar duhun dare. Su da kansu sun zo gonar sun kasa gane ta. Niyya fa suka yi, gobe za mu hana talakawa hakkin Allah. Nawa suke hana ba da zakka, nawa suke rowa, ba sa taimako. Wallahi tallahi kowa ya yi wa kansa hisabi. Wanda ya san yana aikata wani laifi, to wannan wa'azi Allah ya masa, la'allahum yarji'una ne, ya tuba ya koma ga Allah. Kana tare da makwabcinka yana kwana da yunwa, makwabcinka yana fama da jinya, baka taimaka masa. Saboda haka ya jama'atul musulmin, irin wannan musifa in ta faru, mu riƙa yawan zargin kanmu, mu riƙa ƙoƙarin kiyayewa, muna gyara ayyukanmu. Allah ta'ala ya ce afa aminu makarallah, shin yanzu sun amince da istidrajin Allah kenan? Kana saba wa Allah, Allah yana ƙara maka lafiya, yana ƙara maka dukiya, kana tsammanin ya yarda da aikin da kake? Kai da kake aikata laifuffuka, kana sihiri, ka jefi wannan da sihiri ya mutu, ka jefi wannan da sihiri ya haukace, ka jefi wannan da sihiri ya kwanta rashin lafiya, baya iya fita kasuwan akan kasuwancin da kaga yake yi, ka jefi wannan da sihiri komansa ya lalace, ayi ayi da shi wallahi baya iya zuwa kasuwa, wani ma ya bar garin. Kana ganin dan kaya haka ka cutar da shi, kuma kai ka ci gaba da samu, shikenan Allah ya yarda da aikinka kenan? Allah ta'ala ce fala ya'manu makarallahi illa alqawmul khasirun. Babu masu amincewa da istidrajin da Allah yake yi sai mutane waɗanda suke asararru, marasa rabo a lahira. اللهم إنك أمرتنا في القرآن الكريم أن نصلي ونسلم على هذا النبي الرؤوف الرحيم، وها نحن أولئك نلبي ونجتهد في الصلاة عليه، فاقبل صلواتنا عليه واجعلها سببا في عفوك ومرضاتك وسبيلا إلى إرضاء أسعد مخلوقاتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وفقنا ما عشنا للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، واجعلها في دنيانا من أسباب رحمتك، وفي كل الشدائد من دواء فرجك ونصرتك. اللهم احشرنا في زمرته واجعلنا من أهل شفاعته، وأحيينا اللهم على سنته وتوفنا على ملته، وأوردنا حوضه واسقنا بكأسه غير خزايا ولا نادمين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي السبطين، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وأنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم اجعل ديارهم ديار أمن وأمان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين لما تحبه وترضى، اللهم وفقهم لما فيه خير للبلاد والعباد يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاة.